Salamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A so tari mutane da yawa suna yawan yi min wasu tambayoyi, sannan akwai dai abubuwa da yawa da mutane suke so su sani ta ɓangare na. To za ga kamar ba na son faɗa, ba son faɗa ne ba na yi ba. Wani lokacin ina ayyuka, wani lokacin ban samu lokacin da zan samu na yi wannan abin da ake yawan tambaya ta. To abin da dai aka fi tambaya ta, mutane suna so in ɗan yi musu, ya zan ce ne, in ɗan yi musu ƙarin bayani akan YouTube. To kuma in ɗan ba da labarin YouTube ɗina. To ni dai abu na farko da zan faɗa shine, shi YouTube da kake gani, ya zan ce, kamar kasuwanci kenan, kasuwanci ne mai zaman kansa. Yawwa. Yadda ɗan kwari yake jin shi ɗan kwari ne, haka ɗan YouTube yake jin shi ma YouTuber ne. So da ɗan kwari ko ɗan wata kasuwa zai fita ne ya je ya samo kuɗi, ya yi kasuwancinsa, ya business ɗinsa, ya waye ɗinsa, ya samo kuɗi. To haka shi ma mai YouTube yake ji, zai yi harkarsa ta YouTube, zai yi aikinsa, zai samu kuɗi. Abu na farko kenan, saboda abin da ya sa na fara faɗa haka, saboda wasu su abin da suke gani ma wai da gaske ne wai ana samun kuɗi a YouTube, ko kuma dai kawai ana faɗa ne dan ƙarya. To kai yanzu idan banda abinka, ya za a yi mutum ya zauna ya ta ɓata lokutansa a aikin da ba a samun kuɗi? Ai kai ma wannan tambayar da kai ma ka san ai amsa yana cikin tambayar. Ai kai ma ka san ana samun kuɗi da wannan harkar daidai gwargwado kuwa. Sai kuma wasu ke cewa ba da asalin labarin YouTube ɗina. To ni asalin labarin YouTube ɗina gaskiya shine, da farko sanda na fara buɗe YouTube, farko lokacin da na buɗe, an kuka kula ma wannan account ɗin na YouTube bai wani daɗe cancan sosai ba. Dan a 19 ɗin nan na buɗe shi, ba wani daɗewa aka da ba. To farko da na fara buɗe YouTube, magana gaskiya ni ba kuɗi na nema ba. To abin da yake damun wasu yanzu, suna buɗe YouTube ne saboda su samu kuɗi, saboda su yi kuɗi da shi. To shi YouTube idan ka sake ka buɗe shi saboda wai ka samu kuɗi da shi, to ka ga na ɗaya kuɗin za su wahalar da kai ko za ka samu. Saboda me? Saboda duk abin da hankalinka gaba ɗaya zai karkata ne akan kuɗin. Allah sa kun fahimci bayani na. Maimakon hankalinka ya karkata akan aikin da kake yi don ka samu kuɗin, a'a, hankalinka zai fi karkata ne akan kuɗin. To ni da farko da na fara buɗe YouTube ɗina, gaskiya gaskiya ba don kuɗi na buɗe shi ba. Na buɗe shi ne kawai saboda mutane duniya ta sani. Haka na fara buɗewa. To abin da ya sa ne wannan bayanin shine, idan ka buɗe YouTube don ka samu kuɗi, bambancinsa da baka buɗe don ka samu kuɗi da farko ba. Idan baka buɗe shi don ka samu kuɗi da farko ba, to hankalinka zai koma kan aikin da kake yi. Allah sa kuna gane bayani na. Ni da na buɗe YouTube ɗina, na buɗe YouTube, eh, ga YouTube na na buɗe. To amma hankalina yana kan aikin da nake yi, bidiyo na, comedy na, ya za na inganta shi. Yawwa, hankali na bai karkata akan ya za in samu kuɗi a YouTube ba. Kullum tunani na ya za na inganta comedy na, kuma haka kowa ya kamata ya zama. Kawai kullum tunanin ka ya zama bidiyon da kake, in bidiyo ne kake irin na misali ko comedy ko wani abu da ya kama da haka, to ya za a yi ka inganta bidiyon duniya ta so shi. To abin da na fara tunani kenan. To sai na zo na zauna. A lokacin idan zan yi bidiyo ɗaya nakan ɗauki sati ɗaya ina yin aikin bidiyo ƙwaya ɗaya. Ba don komai ba saboda idan ya fito duk wanda ya gani ya ji daɗinsa, ya burge shi, kuma ya sanni a matsayin ina yin bidiyo mai kyau yana burge shi. Zan yi aiki na da ƙwarewa ta yadda dai kawai dai duk da dai ajizai ne mu, to amma dai ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka yi mai kyau. To abin da na fara buɗewa da shi kenan. To cikin ƙudurar Ubangiji sai mutane a hankali a hankali sai suka fara kula da bidiyoyin na. A lokacin sai ne sati ɗaya ma ban ɗora sabon bidiyo ba saboda ga ayyuka na ina yi na kasuwanci, ga waƙa ina yi, ga waye, ga bidiyo, ga comedy kai ina yi. To sai ya zamana sai in fi sati ma ban ɗora sabon bidiyo ba. Amma idan ban ɗora wannan sabon bidiyon ba, ba zan damu wai da sai na ɗora wani abu ne maza maza na samu kuɗi ba. A'a, gara in mayar da hankali ne bidiyon na tabbatar yayi kyau lokacin abin da nake nan. To cikin ƙudurar Ubangiji a hankali a hankali ina cikin yin waɗannan bidiyoyin nawa sai mutane sai suka fara kula da ni. Sai aka fara gane cewa wannan idan ya bidiyo, bidiyon sa yana gamsar da mu. Saboda haka bari mu je mu danna masa subscribing. Kawai sai ga mutane ba wai roƙon lokacin ba ma roƙon ni ba ma na cewa a yi min subscribing lokacin. Saboda ni abin da na yarda da shi, idan kai abu mai kyau su mutane da kansu za su biyo ka. Idan kuma ba ka yi mai kyau dan kana ta wai dan Allah ku danna min subscribing, dan Allah ku danna wannan ba baya jawo su yawan subscribers. Su mutane abin da zai ƙayatar da su har a rai shi suke so. Yawwa. To.
To sai na zo ina yi wa mutane abin da suke so. Kaga na yi wa mutum abin da yake so, ni ma sai na roƙe shi na ce, "Dan Allah jama'a, ku taimaka ku yi min subscribing." To shi dama mutum kuma baka roƙa ba, yawancin abu ya burge shi, ko baka ce ma ba zai yi ma subscribing. To cikin ikon Allah sai na dinga inganta bidiyoyi na, na dinga inganta bidiyoyi na, kuma Allah ya taimaka channel ita ta dinga haɓaka, ta dinga haɓaka, ta dinga haɓaka har ta zo a matakin da take a yanzu. Jama'a, ba ma sai na faɗa ba, kowa ma yana gani. To wannan shine amsa mai tambayar ya aka yi YouTube ɗina, wancan channel ɗina ya kai yadda yake a yanzu. To ga yadda ake nan ya kai yadda ake yanzu, yadda yake yanzu. To bayan haka ana tambaya ta wai ta yaya kuɗi suke zuwa ko? Amma tambayar yauwa, wai ta yaya kuɗi za su zo in aka turo ma kuɗinka na YouTube, ta yaya za su zo wajenka? Wannan abu ne mai sauƙi. In dai kana da YouTube ɗin, lokacin biyan naka ya zo, dama kowa ya san lokacin da ake biyan mutum, ko in ce yawanci kowa ya sani. Ana buƙatar subscribers ne ƙwaya 1,000, ana buƙatar watches hours, ma'ana a kalli bidiyon ka na awa 4,000. To duk wanda matakin sa ya kai haka za su fara biyan shi. To bayan an fara biyan ka, akwai matakin da ake kaiwa na kuɗin da kake samu aƙalla ba ƙasar ba su kai $100. Duk lokacin da kuɗinka suka kai $100, akwai wata takarda da za su turo maka, ana ce mata Google Payment. A Google Payment ɗin nan zaka saka ID card ɗinka, zaka saka wasu cike-cike ne wanda kana gani ma ka san me zaka rubuta, nan zaka yi kaza, nan zaka yi kaza, nan zaka yi kaza. To a nan gurin akwai inda zaka sa number account ɗinka. Idan kana da dollar account, to zaka sa, saboda su dala suke biya. Zaka sa dollar account ɗinka da lokacin albashinka yayi, kuma suna albashi ne duk ranar 21 ga wata. Duk ranar 21 ga wata abin da ka samu za su tura maka cikin bankinka. Idan kana da dollar account za ka sa shi, to suna turo ma, dama su dala za su turo ma. Idan kuma baka da dollar account, za ka iya sa bankin ka na misali kana da First Bank, GT, waye waye, irin wannan bankunan da muke da su a Nigeria. To idan kana da wannan bankin za ka iya sa shi. To idan ka sa wannan bankin su, misali idan su can suka fara turo ma American, idan suka turo maka misali a sati ka samu $100, idan suka turo maka wannan dala 100n, to bankin ka za su tura ma. To su kuma bankin ka za su tsaya ne za su juya ta. Idan suka juya wannan dala suka ɗau abin da su ɗauka, tunda kaga idan dala ta zuwa 400 za su iya ɗaukan abin da dai kowa dai ya san dai yadda dai banki suke cajan mutum kafin su canza masa kuɗi. Suna canza ma wannan abin, ranar 21 aka turo ma kuɗi, to ranar 22 to su kuma bankin ka sun gama jujjuya kuɗin da su juya, za su sauko maka kuɗin ka a normal banki na gida Najeriya. Idan kuma kana da dala account ta kwana gidan sauƙi. Wannan shine yadda ake kuɗi suna zuwa wajen mutum. Tambaya ta biyu kenan. Ta uku, kai tambayoyin na fa ban rubuta su ba, kuma tambayoyin sun fi guda 100. To amma ina ji kusan muhimman wanda jama'a suke so su sani yanzu na ɗan faɗa a cikin wannan bidiyon. Ragowar zan sake yi wani bidiyon da ikon Allah zan ƙara yin wasu bayanan game da YouTube.